Bismillahir Rahmanir Rahim. Tani da Manu, babi na 15. Ga dadan kuna yana buga ƙofa, tana faɗin haka ta sake wayar ta faɗi. Wata irin sufa Ibrahim ya yi duro daga kan gado. Khalifa na tambayar shi lafiya, sai kawai ya ce masa ka biyo ni maza. Da gudu suka nufi ɗakin Daɗi, bincike suka soma, duk sun rigice. Daɗi da ya ga sun shiga ɗakin su da gudu sai abin ya bashi tsoro, bin sai yayi dan ya ga me ke sai suke wa gudu. Samun sai suna bincike masa inda yake ijiye keys ɗin gidan. Hankali ya tashi, ce babana lafiya kuke kuwa? Ibrahim ya ce Daɗi, Umma tana ɗaki ba ta da lafiya, shi yasa ta kasa buɗe maka ƙofa, ina neman key ɗin ɗakin ta ne. Da sauri Daɗi ya ɗauko ya ce gashi wannan ne. Da hanzari Ibrahim ya warce key ɗin ya fita da gudu zuwa ɗakin Umma. Key ɗin ya sa, amma sai ya ji akwai wani a jikin ta ciki. Dafa kai yayi, Khalifa ya nufi kicin da sauri ya ɗauko wani ɗan ƙarfe mai nauyi. Bubbuga suke, da ƙyar suka samu ya buɗe. A tare suka shiga ciki inda suka samu Umma tana fitar da numfashi sama sama. Daukar ta Ibrahim ya yana huce ya ce Daɗi mu je maza, Khalifa ta kawo hijabin Umma mota. Da sauri Daɗi ya fita ya buɗe motarsa, Ibrahim ya saka Umma, shi ba Khalifa ya karaso shiga yayi. Ibrahim ya mata key da mungun gudu ya ɗauki hanyar babbar asibitin Yobe. Mama tana jira kayan abinci, Tani ta fito a firgice tana kuka. Da sauri ta tare tana faɗin lafiya Tani kike kuka, ko na abu yayin na ke miki? Kukanta ta ƙara wa sauti ta ce mama, Umma na ina take? Dan Allah zan je na ganta. Saki da baki ba muke kallon ta. Mani shi ma ya fito ya ce mama, tun jiya cikin tsakiyar dare take kuka, wai sai ta je wajen Umma. Mama ta ce to banda abinki Umma ai tana gida, ki ci abinci ki yi wanka sai ku je ku gaishe ta ko. Hannu ta ɗora aka tana fasa ihu, jin gaban tana tsananta faɗuwa, ta ce wayyo Allah ni ku kai ni wajen Umma, wallahi ba ta gida, ina aka kai ban Umma na? Mama za ta yi magana Abba ya shigo cikin tashin hankali ya ce maza ku zo mu je, Umman yara tana asibiti ba ta da lafiya. Cikin tsananin tashin hankali mama ta saka hijabi ta kama hannunta ni da Kausar Mani na biye da ita suka fita da sauri. Ita kuwa ta ni in ba kuka babu abin da take yi saboda mungun mafarkin da ta yi akan Umma. Wasu halittu sun zo sun kashe ta, sun shanye jinin jikinta, shine ya hana ta bacci, ta yi ta kuka. Motar suka shiga, Abba da sauri ya ja motar suka hau hanyar asibitin. Shi ma baba da sauri yayo kan yayo yana kara waya a kunnen shi yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kuna asibitin ne? To ga nan zuwa insha Allah. Aminu da ya fito da sauri ya tara Abba yana tambayar shi lafiya ko. Abba ya ce zo mu je, umman yara ba lafiya tana asibiti. Momi ta fito da sauri tana salati ta ce me ya faru da ita haka? Baba ya ce ni ma ban sani ba, bari mu je, idan mun dawo ke sai ki je. Momi ta ce to shikenan, Allah ya bata lafiya, bari na ɗaura abinci sai na kai muku. Fita suka yi da sauri nan suka bar gidan. Tana ganin sun fita ta kwashe da dariya ta ce yesu buri na zai cika. Saura yarki mai kama da zabiya, sai na ga bayan zuri'ar ki baki ɗaya. Zaki ta shiga ta kira Ramatu ta faɗa mata komai da yake faruwa. Murna suka shiga yi sosai suna shewa. Su Daɗi na isa asibiti aka amshi Umma, sai emergency room aka yi da ita. Numfashinta suka shiga saita mata, da kyar suka samu ya saito. Za su mata allurar barci ta girgiza musu kai alamar ba ta so. Dakta ɗin ta matso kunnen ta kusan bakin Umma, ganin tana buɗe baki alamar magana take sanyi. Cikin da Umma ta ce ki ce mijina da yara na su zo. Da sauri dakta ɗin ta fita cikin damuwa da lamarin Umma. Fitowar ta ya daidai da zuwan Abba da su Baba. Da sauri suka karaso inda take suna rigirgen tambayar ya jikin Umma. Numfashi ta ja ta ce ina mijinta da yaranta? To ta ce tana son ganin ku. Da sauri Daɗi da suka Khalifa suka nufi ciki, Tani za ta bi su, Aminu ya hana ta. Ihu ta sa wanda ya cika musu kunne, ba shiri ya sake ta ta kwasa da gudu ta shige ɗakin. Tana ganin su sai hawaye, zama suka yi suna kallon ta. Alama ta yi wa Tani da ta matso kusanta. Da sauri ta matso kusanta tana kuka. Murmushi Umma ta kalli Daɗi ta ce Daɗin suka amanar yara na nan na baka so, don Allah kar ka bari su zubar da hawaye in ba na farin ciki ba, musamman mata ne yanzu ita ce karama har yanzu ba ta mallaki hankalin kanta ba. Ibrahim, Khalifa, dan Allah ka kula da kanwar ku, kar ku bari ta yi kukan rashin uwa. A matakar razana Khalifa ya dago da Tani, kiranta yake cikin tashin hankali. Kanwata dan Allah ki tashi, karke ma marasa ki, ki tashi. Ibrahim gaban gawar Umma ya karaso yana kuka mai tsuma zuciyar mai karatu. Ya ce Umma Allah ya gafarta miki, Allah ya jaddada rahama a gare ki. Kuka yake sosai wanda rabon da ya irin wannan kukan tun yana yaro. Daɗi ko su matsaye ya zama kamar mutum mutumi, sai bin gawar Umma yake da kallo. Yanzu kenan Umma ta rasu, shikenan ya rasa mace ta gari mai ƙaunar shi da zuciya ɗaya. Wasu zafafan hawaye ne suka rinka santiri akan kuncinsa. Gaban gawar Umma ya zo ya so makarantu addu'o'i yana nema mata gafarar Ubangiji. Rufe ta ya fita daga ɗakin dan ya kira a zo a duba mishi ta nikar ita ma ya rasa ta. Yana fita su Abba suka yi kanshi suna tambayar yaya. Wani raunataccen kuka ne ya ƙwace wa Daɗi ya fada jikin Abba ya ce shikenan na rasa ta makuta. Rahama ta tafi ta bar mu a lokacin da muke buƙatar ta. Mama na jin haka ta yanke jiki ta fada ƙasa. Nan suka zo da sauri suka ɗauke ta. Daɗi ya faɗa musu su shigo ciki. Tani ma ta suma tana can kwance. Da gudu ma ne ya shiga ɗakin shi da Aminu. Da sauri ma ne ya ɗauki Tani yana kuka ce yar uwata ki tashi dan Allah. Kar ki tafi ki bar ni, kin san mun saba rayuwa.
Tare dan Allah ki buɗe idonki. Rungume ta yi yana kuka. Khalifa ya kawo ruwa mai sanyi ya zuba ta ni, amma bata farfaɗo ba. Hakan ba ƙaramin ɗaga masa hankali ya ba. Nasu su biyu suka ƙara so ɗakin, amsar ta ne suka yi suka nufi inda za su bata taimakon gaggawa. Wannan rana ta zama ya wannan family bakar rana mai cike da bakin ciki da damuwa. Saboda Umma ita ce duk komai a wannan familin, bata da damuwa ko ɗaya. Turo da gawar Umma aka yi don su kai ta gida a sallace ta, a kai ta makwancinta. Mama ita cikin mintuna kaɗan ta farfaɗo, sai kuka take. Abba sai bata haƙuri yake, yana nuna mata addu'a za ta mata ba kuka ba. Tani kuwa sai a hankali ɗin numfashinta ya daidaituwa tunda suka kawo ta suke ta fama, amma abin ya gagara. Dakta ɗin ne ya fito yana sharsa zufa. Da sauri mama da mana suka tare shi suna tambayar ta farfaɗo, saboda su kaɗai aka bari, sauran sun yi gida. Dakta ya ce gaskiya ta yi doguwar suma ne saboda tsananin tashin hankali da tsoro da suka ziyarce ta a lokaci guda. Amma da yarinya wannan mamaciyar ce ko? Mani ya hiɗiye yawu mai mugun ɗace ce, "I, yarta ce, don Allah dakta ka taimaka wa ƙanwata ta farka, ba na so na rasa ta." Dakta ya ce insha Allah za ta farka nan da kwana 2 ko 3. Mama tana kuka ta ce, "Dakta, ina neman wata alfarma, ko zan samu?" Dakta ya ce, "Ina jin ki hajiya, ai kun wuce haka a gare ni, ki faɗa buƙatar ki, insha Allah zan miki." Mama ta ce, "Ina so a samu wanda zai zauna a wajen ta, mu za mu je gida." Dakta ya ce, "Ba damuwa, zan saka ƙanwata ta tsare ta har ku dawo." Godiya sosai suka mishi tukun suka juya. Mana sai waiwayen ƙofar ɗakin da Tani ke ciki yake yi. Ji yake yi kamar ya zauna, sai dai yana so ya je a yi komai da shi. Haka dai ya daure suka shiga mota, mama ta ja suka nufi gida. A can gida kuwa Momi tana zaune sai ranga da shewa take ita da Ramatu suna waya. Khadija sai ta shigo tana kuka. Da sauri ta miƙe tana faɗin, "Ke sha sha sha, lafiya kika wani shigo ban ɗaki?" Cikin kuka Khadija ta ce, "Momi, Umma ta rasu, wayyo Allah umma mu, na shiga uku, wayyo Allah umma." Wani farin ciki ne ya ziyarci zuciyar Momi, ta ce, "Yawa yar na ci gara da kika mutu, aje can saura yarki ita ma nan ba da jimawa ba za ta bi ki." Khadija ta jijjiga Momi ta ce, "Momi, mai yake tunani?" Da sauri ta dawo daga tunanin da take yi ta soma kukan ƙarya ta ce, "Yanzu Khadija kina nufin ki ce ma umman yara ta mutu shikenan?" Khadija na kuka ta ce, "I Momi, ta rasu, suna asibiti, baba ya ce mun ga su nan zuwa gida." Za ta yi magana suka ji karar jiniyar ambulance, sai yin jiniyar nan take wanda in kaji ka san ko gawa ta ɗauko. Hannu biyu Khadija ta ɗaura aka tana rusa kuka, a guje ta fita daga gidansu tana kiran sunan Umma. Momi guda ta rangada ta kara wayar a kunne ta ce, "Aminiyar, bari mu je mu ga gawar Rahama." Sallama suka yi, nan ta miƙe ta ɗauki hijabin ta, sai da ta je bakin ƙofar gidan za ta shiga ta soma kuka kamar gaske. Ambulance na tsayawa, Abba da Baba suka fito. Kama gawar Umma suka yi aka shiga da ita ciki. Suna shiga aka soma kuka, masu faɗuwa na yi, masu zama na zaune suna kuka. Nan da nan 'yan unguwar suka cika gidan, ɗakin ta aka kai ta, anan za a mata wanka. Shi dai daɗi da ido kawai yake bin su. Su mama suka karaso gida da sauri suka shiga, tana ta kuka kamar ana zare mata rai. Tana isa ciki ta isa ganin wasu mata maƙotansa a zaune ta yi. Zaman yan bori tai tana buɗe fuskar Umma, addu'a ta rinka tofa mata. Idan kaga fuskar ta sai ka ɗauka kamar ta rufe ido ne. Murmushi ɗauke akan fuskar ta. Matan nan suka ce ayi ayi wa Umma wanka. Mama ta ɗauko ruwa mai kyau da komai, nan suka wanke Umma suna mata wanka. Mama na hawayen bankwana da yar uwarta mai haƙuri da kirki. A falo ko Momi ce ta iso tana ta kuka, sai ba ta haƙuri suke. Ana ce mata addu'a za ta mata ba kuka ba. Shiru ce tana jin tasbaha kamar wata malama. Abba ya kira mai gari ya faɗa masa mutuwar Umma. Cikin gegita da kiɗima mai gari ke salati yana tafa hannu. Gida ya shiga ya faɗa wa su iya ta aiko suka ɗauki kuka, nan aka cika gidan da manya da yara.
Ana cewa babar ta ne ce ta rasu. Nan da na mai gari da liman da su iyata da maman Umma da yan uwanta da sahansa da duk suka shirya tafiya Yobe. Mota Abba suka ɗauka, mai gari ya ce yayi gudu sosai, wajen mutuwa ne za su je. To direban ya faɗa. Nan ya ba wa motar wuta suka bar ƙauyen. Aminu da su Ibrahim ne suka shiga ciki ɗaya bayan ɗaya, kowa ke zuwa yana yi wa Umma addu'a har da Kausir. Suna gama nan aka kawo makara suka saka gawar Umma. Ibrahim kasa daurewa ya suna zuwa falo suke kuka mai taɓa zuciya. Haƙura Aminu ya rinka bashi yana lallaman shi tukun suka fita daga gawar. A babban masallacin da ke kusa da gidan aka sallaci gawar Umma, ana gama aka nufi makabarta da ita. Bayan sun je dama tana an gama rami, limamin anguwar sai ya ce, "Ina mijinta ko yaranta? Ku zo ku saka ta a makwancinta." Kasa motsa kafar shi daɗi ya sai da Abba ya ƙarfafa mishi gwiwa ta ya taka a hankali har bakin ramin. Su ma sai Ibrahim suka ƙara so bakin ramin, a tare suka saka gawar Umma a ramin suna mai yi mata addu'ar Allah ya sa kwanciyar kabarin nan ya fi mata kwanciyar gadonta lafiya. Mutane suka ƙara so aka rinka zuba ƙasa cikakkiya ana raba kabarin. Bayan an gama nan kwa tsaya aka yi addu'a sosai tukun aka tashi. Dadi kasa tashi ya tsugunna a gaban kabarin yana kukan zuci. Jiruwa suka yi, kowa ya rinka mata addu'a suna nema mata rahamar Ubangiji. Sun fi minti 30 a wajen tukun suka tashi, nan suka tofa Suka taho gida. Ana dawowa daga makabarta, a bakin ƙofar gidan aka yi rumfuna, nan kowa ya zauna ana ta karɓar gaisuwa. Kusan awa ɗaya daban da Umma motar su mai gari ta iso. Fitowa suka yi, matan suka shiga cikin, mai gari da liman da yan uwa Umma suka nufi wajen maza. Dadi na ganin liman ya ji hawaye yana bin kuncinsa. Yana tunanin shi ma liman haka yake ji a zuciyar shi. Hakura da nasiha suka rinka yi wa Daɗi da suka lifa. Liman yana janyo musu aya da hadisi har suka daina kuka. Sai ya tana shiga gida mama ta kuma saka wani sabon kukan ganin kanwar Umma wadda suke mungun kama. Zama suka yi suna ta rarrashin mama da suka dija da ke ta kukan suma. Ita ma momi har da ita sai haƙuri ake ba su. Bayan sun huta ne su mama na karɓar gaisuwa, ai ta ce, "Wai da tsiya ina ta ne? Na ga kowa ita ban ganta ba." Mama ta share hawaye ta ce, "Ai ta ne tunda ta ga fitar ran Ummar yara ita ma ta suma, yanzu haka tana asibiti, an jima ma na zai je wajenta, ina gama ya tafi." Cikin matsananciyar damuwa ina iyata ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tashi kafaɗin gitani." Da amin suka amsa. Nan su Hansatu suka tashi aka ɗaura abinci saboda wanda suke nan a zaune. Nan su Hansatu suka tashi aka ɗaura abinci saboda wanda suke nan a zaune. Sai bana ta kiran wayar Amina amma ba a ɗauka. Hankalinta ya tashi, duk da ya sabar mata haka sai kira ta ta sa ya fito daga cikin mutane ya daga kiran. Bayan sun gaisa ne yake faɗa mata ai mamanta ne Allah ya mata cika, ita ma ta nan ta suma, yanzu haka tana asibiti. Cikin tashin hankali take din kira tana sallamcewa. Da sauri ta ce, "Ga nan zuwa," tana faɗin haka ta kashe wayar. Dogon hijabin da ta zira nan ta fito waje, mai Nafif ta tara ta faɗa masa asibitin da zai kai ta. Suna zuwa ta rinka bi ɗaki ɗaki tana duba ko za ta ga tani. Wata nas ce ta gani ta tambaye ta ko ina ne ɗakin da aka kwantar da wata yarinya wanda mamanta bata jima da rasuwa ba. Jagora ta mata har ɗakin, ta ce mata ita ce take kula da ta ne. Amma tunda ta zo su je ta faɗa wa yayanta. Fita suka yi daga ɗakin suka nufi ofis ɗin dakta. Bayan sun je sai ba ta mishi bayani ai ita yar uwarta ne ce. Bai yarda ba sai da ya kira wayar Aminu ya tambaya, sai ga wata ta zo ta ce ita ce yar uwarta ne. Aminu ya ce i mun yi waya da ita, ka bar ta, ni na turo ta. Sallama suka yi nan suka bar Suwaiba ta zauna a bakin ƙofar ɗakin ta ne. Washe gari su mama suka je ganin ta ne har da su iya sosai suka ƙara tausaya mata ganin amsa mata abin ƙarin numfashi. In ba lura kai ba, ba za ka ce tana da rai ba. Iya ta kuka ta rinka yi tana faɗin, "Allah ya baki lafiya ta ni, Allah sarki baiwar Allah." Sai da yamma suka dawo gida, mama sosai take yaba hankalin Suwaiba ganin yadda take kula da ta ni, duk da ba motsi take yi ba. Haka aka yi ta zaman karɓar gaisuwa har aka yi sadakar uku. A ɓangaren ta ni kuwa har yanzu bata farka ba, kullum suna sa ran za ta tashi amma shiru. Sai yau ne dakta din ya ce musu za ta farka ƙarfe 10 na safe daidai, don haka a samu wanda zai zo kanta. Kusan 'yan gidan suka tafi asibitin, kowa ya ji gunjigun yana son aje an ce masa ta farka. Ƙarfe 10 na yi ta suwan buɗe idanuwanta da suka mata nauyi, dishi take gani har idan ta ya buɗe. Kallon ta ya sauka akan nurse ɗin da ke kanta tana mata murmushi. Kalle kalle ta rinka yi nan ta tuno komai da ya faru da ita. Ƙara ta suke tana cire ƙarin ruwan da ake mata ta fita a guje. Da azuma ma ne ya taro ta dan kar ta fita waje da gudu, riƙe ta yana faɗin, "Ta ni ki na tsuma na kin ji, kalle ni, ni ne ma ki buɗe idon ki ki gani." Kallon shi ta shi ma ita yake kallo, da sauri ta fada jikinsa tana sakin kuka, shi kuma yana bata baki ta yi shiru. Ita kuma sai cewa take, "Umma na, dan Allah ma na ka kai ni wajenta." Shi kuma faɗa mata ta ɗauki haƙuri, Umma ta rasu. Haka suka rinka rarrashin ta har ta tsakaita kukan nata. Ofis ɗin dakta suka shiga ya ba su sallama gaba ɗaya suka nufi gida, har su ya ba tare suka tafi da ita. Suna zuwa gida aka fito da ta ne sai kuka take tana kiran ummanta. Mummy da ke kallon su ta yi murmushi a zuciyarta ta ce, "Mayya sai dai kiga uwar taki a lahira ba dai a nan duniya ba." Zaunar da ita suka yi aka ɗauko ruwa mai sanyi suka bata da ƙyar ta sha. Sai sauke ajiyar zuciya take tana kallon ƙofar ɗakin Umma, gani take yi kamar za ta fito tare ta da murna. Tun daga wannan lokaci ta ne ta koma shiru shiru, ba ta yi wa kowa magana daga sai Ibrahim sai Mani da mama, ko Aminu ba ta kula shi idan ya mata magana. Shi kuma duk sai ya damu, sai bin kanta yake, amma ta ki kula shi, idan ya takura mata ma kuka take saka tana kiran sunan Umma. Haka yake hakura a ƙyale ta ba da ran shi ya so ba. Yau aka yi sadakar bakwai, su iya ta gobe za su tafi gida, don haka Daɗi da Abba suka tura su don su faɗa musu maganar auren Tani da Aminu. Baba ya buɗe tare da addu'a ta kun ya so mai wasu mai gari bayanin yadda suka ɗaura auren Tani da Aminu shekaru 7 da suka wuce. Yana gama Abba ya ƙarasa musu bayanin ta yadda za su gane. A matuƙar razani Tani ke kallon sirari ta miƙe tsaye da sauri. Mani ya janyo ta jikin shi nan ta sa kuka tana ta ita fa ba ta son aure, babu ruwanta da kowa in ba Mani ba. Liman da mai gari suka haɗa baki wajen faɗin, "Au, me kace kun aura mata Aminu?" Mai gari ya baza babbar rigar shi ya gyara rawaninsa. Ya ce, "Mukutar, wai daga sai kuke kun ɗaura mata auren ko kuma kuna so dai ku ɗaura mata aure ne? Idan ban manta ba ai na ce ba na son haka ko? To me yasa ba ku neme ni ba da za ku ɗaura mata auren?" Abba ya sun koyar da kai ya ce, "Ka yi haƙuri baba, a lokacin ai mun yi ta bin kanka ka yarda ka yi auren nan, amma sai ka ce kai baka so a raba ka da yaran nan. Shi yasa muka yi shiru. To da muka ga dai kamar shakuwa da yaran nan ne yasa baka son auren, sai muka ɗaura auren nan.
A nan muna so sai ta girma za mu je can ƙauyen a yi maganar tasu. To sai ma hakan ta fara, shine muka faɗa muku ba sai mun je can ɗin ba. Mai gari cire nawanin sai yana fifita da hular shi ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Astaghfirullah atubu ilayka. Sa'idu, kun san ko ni ma na yi wa Tani aure tun lokacin tana yarinya." Da sauri Daɗi da Abba da Baba suka haɗa baki wajen faɗin, "Aure kun baba? To waye ka aura mata?" Mai gari ya gyara zama ce, "Ita da Mana na masa aure tun lokacin da aka kawo ta, da kwana 2 muka ɗaura musu aure." A matakar razana Aminu ke kallon mai gari, hankalin shi ya mungun tashi. Mama ta ce, "Haba, ko da na ji fa yaran nan lamarin su yana damuna, idan suka zo nan sai su ce wai ka hana a raba musu wajen kwana. Hakan yana saka ni a kogin tunani, ashe dai ma'aurata ne." Mai gari ya ce, "To ranar da kuka kawo ta ne a lokacin Aimani ya daɗe a wajen mu. Da muka yi maganar auren sai na nuna bana so ta, ba don komai ne haka ba sai dan ina son na haɗa yaran aure saboda su ne kashin arzikin ku, tun da kuka haife su arzikin ku yake bunƙasa. Idan na kwanta bacci ina ta yawan mafarkai kala-kala akan yaran nan, ta hakan na gane akwai masu bibiyar rayuwarsu. Liman na samu nake mashi bayanin mafarkin da nake akan su tani, sai ya bani shawarar na ɗaura auren su. Idan suna a matsayin mata da miji to babu wanda zai iya cutar da su insha Allah. Ni kuma na ɗauki shawarar liman, bayan kwana 2 muna zuwa masallaci, bayan an gama sallah na bara sadakin ta ne. Ni ne waliyin wani, liman kuma na tani. Mu 10 ne a masallacin aka ɗaura auren. Tun daga lokacin suna yara nake ce musu kada su yarda ko ina suka ce a canza musu wajen kwana, kuma sosai suke ɗaukar magana ta fiye da ta kowa. Lokacin da suka fara girma a yadda take masifa ai a raba musu wajen kwana, ce babu ruwanta, hakan yasa suka zuba mana ido. Mafarki marasa daɗi nake a kansu, sai na ga cikin barci na wasu mugaye sun zo za su raba su. Hankali na yi matakar tashi saboda ko da gyangyaɗi na soma to wannan mafarkin nake yi. Na shiga damuwa marar misaltuwa. Na samu liman da maganar, sai ya ce min gaskiya akwai masu bibiyar su, ya kamata na kawo musu addu'o'in kare kai tun yanzu. Cikin hanzari na zaunar da su ina koya musu Ayatul Kursi, suna haddace ta, na kuma Suratul Ikhlas da Falaki da Nasi. Ba su ɗauki wani lokaci mai tsayi ba suka haddace su duka. Na kuma nuna musu cewa ko da yaushe suke yin su duk addu'ar da na koya musu a kariyar ɗan adam. Duk wata addu'a da ke kare ɗan adam to sai da na koya musu, kuma alhamdulillah kansu yana ja. Ni na koya musu sallar dare idan za su kwanta. Kai in taƙaice maka, koyo na yi mafarki akan yaran nan ana ce min na raba auren su, idan ba haka ba za su kashe ni. Ni kuma na ce har abada ta ni da Mani jikokina ne kuma auren su har lahira. Amma yanzu kuna maganar wai kun aura mata Amina, ai babu ma wannan aure, da kamar a ce shine aka fara aura zan ce Mani ya janye to, amma Mani shine wanda ya fara auren ta, don haka babu maganar auren Amina akan ta ne. Amma ga liman nan sai ya baku amsa. Kuma na tabbatar marigayiya Rahama bata san da wannan zancen na auren ta ni da Amina ba, da tun ta kira ni ta faɗa ma. A jiyar zuciya su Abba suka sauke suna jinjina lamarin, ashe ba su sani ba sun yi aure akan aure. Daɗi ya ce, "Baba, ka yi haƙuri ka yafe mana don Allah, mu ma a rashin sani muka yi wannan abu. Kuma dama ranar da zan faɗa Rahama maganar nan na yi tafiya." Nan da ya ba su labarin komai da ya faru da su a hanya tukun ya ce, "Yanzu haka rabin dukiya ta ne suka amshi, amma alhamdulillah tunda sun bar mu da rayukan mu." Iyatu ta ɗauki salati tana tafa hannu cikin kuka ta ce, "Allah sarki yaron nan, sannan Allah ya bi maka haƙƙinka, wannan zalunci ne." Daɗi ya ce, "Karki damu Iyatu, ai dama ba rabona ba ne shi yasa suka amshe." Liman ya gyara murya ya ce, "Yawa yanzu abin da za ku yi shine ko ba ta zaɓi ba take so, duk wanda ta zaɓa to ɗaya sai ya yi haƙuri." Abba ya kama hannunta ne ya ce, "Yar gidan iya ta tashi kin ji, zo nan kusa na." A hankali ta tashi tana kuka wajen Abba, ta karaso ta zauna a gefen shi. Ta ce, "Abba, ina sun kume miya take yanzu? Ita ce umma na tunda umma ta rasu." Duk da suna cikin damuwa sai da suka murmusa. Abba ya ce, "Wace ce kuma sun kume miya ta ni?" Tani ya ce, "Abba, ƙawata ce, ita kuma tana da kirki, da na ce ya Ibrahim zan aura mata. Amma tunda umma ta rasu sai ta auri Daɗi, ina so ta dawo gidanmu da zama." Da sauri Daɗi ya kalle ta suna haɗa ido, ta miƙe ta je kusan shi da sauri. Kafar shi ta riƙe tana ƙarawa kukan ta sauti ta ce, "Daɗi, dan Allah ka auri sun kume miya sai ta zama umma na, tunda ta umman ta rasu, kaga kuma tana so na, gata da kirki, dan Allah Daɗi ka aure ta kaji." Tausayi ta ba Daɗi, ya ɗago ta ya zaunar da ita a gefen sai ya ce, "To shikenan, na ji, ki daina kukan, zan aure ta. Amma ba yanzu ba." Da sauri ta ce, "Da gaske Daɗi zaka aure ta?" Daɗi ya ce, "In dai hakan zai saka ki farin ciki zan aure ta, daina kukan yar kirki ta mai gari." Dan murmushi ta ce, "Daɗi, na gode sosai." Wajen Abba ta koma ta zauna a gefen shi ta ce, "Abba, yaushe za ku je nema wa Daɗi auren sun miya? Yanzu muna cikin damuwa, sai nan da kusan wata 5 haka ko Abba?" Shafa kanta Abba ya ce, "Insha Allah za mu je. Yanzu ki faɗa mana, tsakanin Mani da Aminu wa yake so ya zama mijinki?" Dago da kanta tai suka haɗa ido da Aminu, ji ta ya bada tausayi. Mani ta kalla, shi ma ita yake kallo, shiru tai ta sun koyar da kanta. Aminu ya san dai Tani ba za ta taɓa zaɓar shi ba alhalin ga Mani, don haka ya dago ya so magana. "Abba, ni na haƙura da Tani gaskiya, su yi zaman su da Mani, dama tare suka taso, komai nasu ɗaya ne. Na haka ba zan shiga tsakaninsu ba. Na san sun shaƙu da juna fiye da kima."
Na bar wa Manu dama tun da shi aka fara aura, ni ba a matsayin mijinta nake ba. Ku bari idan Kausar ta ƙara girma sai a aura min ita, duk ɗaya ne ita da ta ni, kowace ƙanwata ce. Liman ya ce to alhamdulillah, hakan yayi gaskiya, Allah ya nuna mana lokacin sai a ba ka Kausar ɗin, amma ka nemi soyayyar ta, kar a je ta girma baka nuna mata kulawa ba ta ce ba ta san ka. Amin da ƙirjinsa ke masa mungun zafi da ciwo ya kira ce insha Allah zan nuna mata kulawa. Liman ya ce da na so a baka Sahura ƙanwar matarka tunda suna tsananin kama da Rahama. To amma na ji Tani tana cewa kowa kowa ma sunan wadda take son ka aura ɗin take, amma mai gari ya ka gani? Ni dai na so 'yar uwar marigayiya ta maye gurbin ta. Mai gari ya ce to kai Sa'idu, ka ji abin da baban naku ya faɗa, ya ka gani? Dada ya ce ku yi haƙuri baba, kafin Rahama ta rasu na mata alƙawarin duk abin da Tani take so zan mata shi. Matsawar bai saba addinin Musulunci ba to zan mata. Amma kuma ita Sahurar idan za ta zauna da kishiya na amince. Liman ya kalli Sahura ya ce to ke kin ji abin da ya faɗa, za ki aure shi a haka? Kuka sosai Sahura ke tana tuna yayarta, yanzu a ce ita ce za ta aure mijin yayarta, amma da ta ji ta auri wani gara ta zauna ta runguma yaran yar uwar tata. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirin mu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.